Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, barkamu da sake saduwa a cikin sabon darasinmu. Yan uwa, darasin mu na yau shine ɓangaren WhatsApp, ko in ce ɓangaren chatting a WhatsApp, ko kuma dukkanin wani social media da kake chatting, hatta normal wani message ma. Na kawo mana wani sabuwar hanya wadda za ka iya yin chatting da waɗansu yarurruka daban wanda ba wanda yake ganewa sai dai hardware ɗin kan wayarka. Wannan hanya na ƙirƙiro ta ne duba da yadda mutane suke ta fama ta yaya za su rinƙa yin chatting ba tare da kowa ya gane ba, sai dai wanda ka turawa shine zai gane menene ka tura masa. Za ka iya zaɓar dukkanin wani yare da kake gani wanda kwamfuta take ji. Mun sani ita kwamfuta ba ta iya Turanci ba, ba ta iya Hausa ba, ba ta iya dukkanin waɗansu yaruka mu da muke yi ba. Ita dukkanin waɗansu yaruka da ga tana yi, to an sa mata ne asali, shi yasa za ga tana baka. Amma asalin yarukan da take ji shine yarukanta daban ne. Su wannan hanya na kawo mana ita sabuwa, sannan kuma ka iya chatting da ita a dukkan inda kake so kai chatting da ita, a WhatsApp ko Facebook ko Instagram ko kuma normal message. Sannan kuma wanda ka tura shi ma zai gane wannan message din da ka turo masa, ko kuma in ce zai gane wannan yaren da ka turo masa. Saboda haka ku bi mun bidiyon tun daga farko har ƙarshe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Siyudi Ahmad KK. Ina gabatar muku da channel ɗina mai suna KK Teach 2, wadda ta yi fice wajen koyar da kimiyya da yaren Hausa, waya da kwamfuta. Darasukan da na ɗora, na koya yadda za ka buɗe website naka na kanka, da yadda idan an sace ma waya za a gane location ɗin wayar, da wanda ma ya ɗauka ma wayar za ga hotonsa. Sannan na koya a ciki, na koya abin al'ajabi yadda ka chatting ta Bluetooth ba tare da kana data ba. Sannan da abin da yake faruwa tsakanin Instagram da Facebook na yawan hacking da ake. Duk ku shiga, za ku magance wannan matsalolin. Ga duk wanda bai subscribe ba, ya garzaya tun yanzu ya je subscribe domin kada a barsa a baya. Darasi ake da yaren Hausa.
Kafin mu ci gaba da darasin, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka a WhatsApp da Facebook da dukkan wani chatting da kake yi. Na gode. Da farko zan ajiye muku link na application na wajen description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun. Bayan kun duba, za ku ga na ce ga link na application din, sai ka taɓa link din, zai kai kayan da application din yake. Bayan nan idan ka duba gurare biyun ba gani ba, zan je Play Store nuna ma suna application din, sannan in nuna ma yadda aka yi download na application din. Bayan ka shiga Play Store, za ka yi searching na application mai suna Decrypto. Bayan ka yi searching kamar haka, kamar yadda kuke gani, za ga sun kawo masu da yawa so, amma wannan na farkon da shi zan yi amfani. Saman logon sa za ga hoton mukulli, ko in ce hoton key, saboda haka sai ka taba kamar yadda kuke gani. Bayan ka taba, sai ka yi download ɗinsa. Bayan ka yi download ɗinsa, sai ka buɗe application ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe application ɗin kamar haka, application ɗin shikenan ya riga ya buɗe. Haka ne kan yadda application ɗin yake. So idan kana so ka tura wani sako wanda kake so ka tura dan uwanka a dukkan wani social media, ko kuma in ce a dukkan wani platform wanda ake yin chatting na social media, sannan kuma baka so mutane su gane me ka tura, sai dai wannan mutumin wanda ka tura shine zai iya gane me ka tura masa. So abin da zaka yi shine sai ka taɓa encrypt ɗin nan, kai da kake so ka tura kenan, sai ka taɓa encrypt. Bayan ka taɓa, zai buɗe ma haka. Bayan ka taɓa, code list zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, za ga waɗansu yaruka da yawa wanda iya kwamfuta ne take jin wannan yarukan, bi ma'ana kwamfuta ko kuma waya ko kuma wani inji wanda muke amfani da shi. So yanzu misali idan kana so ka tura abokinka ko ɗan uwanka ko matarka wani sako ta wannan yarukan, shine abin da zaka yi shine zaka zaɓi yare ɗaya a cikin nan. Misali zan zaɓi wannan binary code ɗin nan. Kana taɓa yaren kamar haka, zai buɗe. So abin da zaka yi a nan message ɗin nan, sai ka rubuta abin da kake so ka tura wannan abokin naka ko kuma wannan wanda kake chatting a WhatsApp ɗin a sauran platform na social media. Misali zaka iya rubuta "Assalamu alaikum". Bayan ka rubuta saƙon da kake so ka tura wannan mutumin ko wannan abokin naka ko budurwa taka, wanda baka so kowa ya gane mai ka tura har sai shi wannan mutum wanda ka tura. So a nan normal zaka yi rubutun ka abin da kake so ka tura masa. Bayan ka yi rubutun kamar yadda kuke gani, sai ka zo sai ka taba encrypt ɗin nan. Kana taba encrypt kamar yadda kuke gani, za ga waɗansu lambobi ko kuma za ga wani yaruka ya fito ma a nan. To dukkanin wani yare ka zaɓa a can, binary ne ko ASCII ko sauransu, a baya kana yin rubutun a nan sai ka taɓa encrypt ɗin nan, za ga ya canja ma wannan rubutun da waɗansu lambobi ko kuma da yaren da ka zaɓa. To abin da za ka a nan, sai ka copy ɗin wannan rubutun da ya baka, sai ka copy ɗinsa.
Bayan ka yi copy, sai ka koma baya. Bayan ka koma baya, sai ka je kan WhatsApp ɗin ko kuma Facebook ɗin ko Instagram ɗin ko kuma normal message. Bayan ka shiga inda kake so ka tura abokin naka ko budurwar taka ko kuma wannan chatting ɗin da kake yi a WhatsApp ko Facebook ko Instagram ko kuma normal WhatsApp, sai ka paste ɗin wannan rubutun daga kwafo na wannan lambobin, ko in ce wannan yaren kwamfuta da ta baka, sai ka paste ɗin shi a chatting ɗin da kuke kai da wannan mutum. Bayan ka paste ɗin, kamar yadda kuke gani, za ga wannan the same abin da kwafo a wancan application ɗin shine anan. So abin da zaka yi shine, shi ma wannan bawan Allah wanda kuke chatting da shi, sai ka tura masa wannan application din, ko kuma ka tura masa sunan application din, kuma kai masa bayanin yadda zai download na application din. Bayan ya yi download wannan application din, abin da zai shine, da zarar ya ga wannan abin da ka turo masa, sai ka faɗa masa da wani yare ka turo masa na wannan kwamfuta ko na cikin application ɗin nan. So shi ma abin da zai shine, sai ya danne, sai ya copy din wannan abin da ka turo masa, sai ya copy normal. Ya danna copy, shi ma sai ya buɗe the same irin application din da ka buɗe ka kwafi wannan abin. Bayan ya buɗe application din, sai kai masa bayanin inda zai je shi ya converting din wannan message din da ka tura masa. So kaga da farko kai ka shiga encrypt ɗin nan, ka kirkiri yaran nan kuma ka tura masa. Shi kuma idan ya tashi yana so ya fassara wannan yaran da ka tura masa, sai ya taba decrypt ɗin nan. Yana taba, kamar yadda kuke gani, bayan ya taba zai nuno masa shi ma yarukan da yawa. So dama asalin da ka tura masa wannan message din, zaka faɗa masa da wani irin yare ka tura masa wannan message din. Kamar yadda kuke gani, farko mun kirkiri binary code ne. To anan sai ka taba binary code din, kuma sai ka masa bayani da binary code ka turo masa. So da ya zo sai ya taba binary code din. Yana zuwa anan sai ya taba nan wajen message ɗin nan. A maimakon farkon kai da ka je encrypt din can, a message ɗin nan sai kai normal rubutu, sannan ka taba encrypt, sannan ya canja ma. To shi anan sai ya paste din abin da ya kwafo na wanda ka turo masa wannan yarukan kenan. Misali, sai ya danne. Bayan ya danne a message kenan, sai ya taba paste. Kamar yadda kuke gani, za ga wannan abin da ka tura masa, sai ya pasting din shi a wajen message ɗin nan. Bayan ya yi pasting din shi, sai ya taba decrypt ɗin nan. Yana taba, kamar yadda kuke gani, yana taba, kamar yadda kuke gani, za ga wannan yaran da ya pasting din shi a nan, za ga ya decrypt din shi a nan, ya rubuta mai "Assalamu alaikum sweetie", kamar yadda muka kwafa a nan, muka asali muka je muka tura masa ta wannan WhatsApp din. Sannan kuma a nan mun zo mun decrypt din shi. Saboda haka wannan hanya ta baka dama kai chatting da dukkanin wani mutum da kake so kai chatting da shi, ko ka tura masa da message ba tare da wani ya gane me ka tura masa ba. Ka tashi tura masa, sai ka shiga encrypt, shi kuma da ya tashi sai ya shiga decrypt. Kuma sai ka faɗa masa da wani yare ka tura masa wannan message din shine, shi ma sai ya zo kan wannan decrypt din, sai ya buɗe da wannan yaran. Wannan hanya za ta baka dama na ganin cewa ka sawa dukkan wani chatting da kake a WhatsApp security ko Facebook ko Instagram ko normal message. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku yi mana liking, sannan ku yi mana share.